Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ɗan uwa musulmi. Ina muku barka da haka, da fatan kowa da kowa waye gari lafiya. To, masha Allah, ya kyau. Yau muna 17 da watan Muharram. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara ta 1400 da 1443, ta daidai da miladiya 26 da watan Agusta, shekara ta 2021 miladiya, insha Allah. Yau mun zo muku cikin shirinmu na Sana'a Sa'a Ce, kamar yadda muka saba kullum, insha Allah. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Suna na Muhammad Hassan. Tarawa sun sani, kuma saura ba su sani ba. Da Allah, idan ka ga wannan bidiyon, ka shiga YouTube channel ɗinmu mai suna The Village GTMT4, kai mana subscribing, daga nan ka danna mana liking, ka danna mana alamar ƙararrawa, insha Allah. Yau shirin namu zai zo mana ne ta ɓangaren sana'a, insha Allah, wajen ɓangaren iyayenmu mata da matan mata hakan ga budurin ne haka. To, da Allah ina kira ne ga ƴan uwanmu mata, ma'aifana, iyayena, da ya kamata a ce iyayenmu mata da sun kama sana'a, saboda akwai, in ka lura za ku gani, kuka lura za ku lura ku ga akwai iyayenmu mata waɗanda ba su sana'a. Yana da kyau a ce iyayenmu mata kuna da sana'a, tunda mata ku ne ke ba 'ya'ya tarbiyya a cikin gida, kuke kula da karatunsu, kuke kula da zirga-zirgar su a kowane lokaci. To, don hakan ga ina tsokaci ne akan iyayenmu mata da yana da kyau a ce akwai kusarwa iyayenmu mata cikin kashi 100 akwai waɗanda suke da sana'a, amma ina tunatarwa ne, ya kamata a ce kuna da sana'a, saboda idan kuka lura nauyin yara da nauyin komi shi na haki ne wanda Allah subhanahu wataala ya rataya muku a wuyanku. Idan kuka lura yara masu fita su je makaranta, su je ina ne, to yana da kyau a ce iyayenmu mata kun riƙe sana'a, saboda sana'a nan tana taimaka muku sauran wajen bukatun ku hakan ga. Kun ga idan kuka lura mai gida babu shi nan ya tafi kasuwa, to kun ga idan akwai sana'a, lokacin yaran abinci ya kai, ko da bai tura yaro ya zo ka muku kuɗin cefane ba, cikin kuɗin sana'a da kuke yi sai ku ɗan ɗiba hakan ga. Idan kuka ɗiba, kun gani, in kuka ɗiba sai ku sai kuɗin, sai ku sayo abinci. Idan kuka ɗora, ka ga maraice lokacin da zai ce a mai gida, ai cikin kuɗaɗen nan nawa da nake ɗan jujjuya na ɗibi kaza na te na sai abinci da hakan ga, kaga sai ya mayar miki, kuma hakan ga zai ji daɗi. Da hakan ga ƴan uwana mata, ina kira gare ku kuma ƴan mata budurun ne waɗanda suke zaman banza. Da hakan kun ga yanzu zamani ya riga ya canza. Mace za ta zuwa ta yi sana'a, ɗinkin tela ne, za ka ga wata ƙosai take tuya, wata fari take tuya, waɗansu ma yanzu har za ka ga suna, me ake cewa, za ka ga suna sai da tuwo, waɗansu kuma suna sai da awara, waɗansu dai gashi nan dai sana'a dai kala kala. Ya kamata a ce ƴan uwana mata da ku nike budurin ne, bai kamata a ce kuna zaman banza ba, kuna zanne sarwa, don akwai sauran da ba su da aikin komi, kuma idan ta zo gidan miji kuma ba ta da sana'a. Amma yana da kyau a ce mace tun kina gidan ku kya samu sana'a da ke koya, saboda kya ga idan ki yi ɗinkin keke na ɗinki, idan ki je gidan mijin kya gani abin yana da sauƙi, saboda ko da babu shi nan ba wata matsala ta taso, kun ga za ku iya tare ta. In ya zo sai ku haɗa mai. In ya shafi akwai rashin lafiya na yaro, akwai kuɗin makaranta na yaro, idan zan fita recreation takan ya mai gidan ya tashi ya waye gari da safe kuma ba komai a hannun shi kenan. Kya kina da kina ya ba yara su taimaka makaranta, kuma yana taimaka ma wajen ku kula da tarbiyyar ƴaƴan ku ta wajen fannin karatu. Wurin ku lura akwai iyayen mu mata waɗanda kiwo ne suke yi na bisashe, waɗansu kuma me ake cewa, waɗansu kuma gashin ga suke yi, ɗinkin teloli, saboda dai abubuwa dai da dama ga sunan na sana'a. Wata mata ke ga hulluna suke ɗinki, irin waɗanga hulluna na yara na sanyi, za ka ga su suke ɗumka. Waɗansu kuma za ki ga riguna suke ɗumka na hannu, waɗansu za ki ga takalmi suke gyara, waɗansu za ki ga dai abubuwa dai ga sunan dai ƴan uwana mata. To, da Allah yana kira gare ku, saƙo ne da Allah zuwa a gare ku iyayena mata da ɗan mata kuma, da Allah da mu tashi mu riƙe sana'a, saboda sana'an nan da kuke gani, da kuka lura Afirka gabaki ɗaya, ƙasashen duniya da suka ci gaba ta wajen fannin sana'a ce. Nan kuka lura da ƙasashen mu na waje da ma sauran ƙasashe na waje, sai ga yaro ya taso gida shi na ɗan ƙarami ne, yana ɗan ƙarami kamar haka, za a kula da rayuwar shi ta karatu. Za ki ga yaro zai fita makaranta, an ɗauke shi an kai shi makaranta, idan lokacin saukowa ya kuma ga an ɗauko shi kuma an dawo da shi, ana kula da shi, ana koya mishi aiki hannu kamar irin gyare-gyaren motoci, kere-kere haka, wani dai aiki dai hakan ga mai ma'ana. Kakin shi kammala karatun nan nashi, shi taso shi girma, sa'an nan ya samu diploma, ya samu takardun aiki, kuma ko bai samu aikin gwamnati, kun ga zai iya zakuwa ya kama sana'a shi, buɗe wani shago. To, don hakan ga shine nake kira a gare ku ƴan uwana mata da matan mata da a daina zaman banza, da Allah a tashi a bi sana'a, irin ko dai sai da me ake cewa, sai da hori ko ƙosai haka, ko awara, ko ɗin su abubuwa dai da dama kuɗin da mata za ki gani, ko da wajen ɗinkin hula na hakan ga, ko da wajen ɗinkin keke.
Akwai dai sana'o'i da dama waɗanda ƴan uwana mata za ku yi. Kun ga sauran akwai waɗanda ke iya sai da lalle, sauran ke iya sai da garin kwaki, sauran ke iya sai da dai abubuwa ga sunan. Za ku ga waɗansu kwabto suke sayarwa bakin gida, zai ga sun yi zamme ɗan mata ne suna sayar da kwabto, baki sai ka je kasuwa ba ma. Don ki ga za ki iya kasuwa, za ki iya zuwa kasuwa. Wata kwabto, wata awara, wata gujiya take sai da, wata aya, kasuwan dai sana'a kala kala. To duk take da Allah sana'a, ƴan uwana na kira gare ku, ƴan uwana mata da matan mata, kwarkware na ta, saboda ita sana'a da kuke gani Allah subhanahu wataala ya riga ya saka mata albarka ne a ciki. Da hakan ga kosai kike iya sarrawa, ko me da kike iya sayarwa, ya kamata ce ki riƙi sana'a. Kaga idan ki je gidan mijinki zaki ma daraja ma a idon mijinki, saboda kina da sana'a. Saboda ku babu shi nan, kaga kuɗin cefane, kaga zaki iya ɗiba, mai gida na ɗibi kaza na sai kayan cefane. Kuma kaga zaki kula da tarbiyyar ƴaƴanki ta wajen ɓangaren karatu, ko da shi mai gidan babu shi gida, saboda mafi yawan maza mu ba gida muke zama ba, ƙasashen waje muke fita nema ko da cikin ƙasashen mu. Kaga zaki kula da harkar karatun su, zaki kula da harkar tarbiyyar su. To shine nake wannan tsokaci da Allah a gare ku ƴan uwana mata ga baki ɗaya, don kuke duk inda nake ina son ku, ina ƙaunar ku, kuma ina alfahari da ku. Da hakan ga wadda ta ɗauke nauyin shirin ta kawon ga ha aka gama mata kushi a gaban talabijin ɗin ku, ita ce Javideo G24 YouTube channel. Da ku shiga cikin ta ku yi mana subscribing, ku muna like. Daga nan idan bidiyon gana ku namu ya birge ku, da Allah ku muna sharing shi zuwa ga sauran ƴan uwa mata, su ma su gani irin kiran da muke gare su. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.